Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan gidan haya, babi na uku. Ganin ihun nata ba zai yi maganin komai ba ya sa ta shiga ɗaki ta ɗauko bokitin ruwanta tare da sheƙa ma su Maman Ladi da ke dambe a ƙasa. Saukar ruwan ya sa suka miƙe a firgice suna kallon mai wannan aiki. Yayin da mai anguwa ke duƙe a ƙasa ya dafa kafaɗarsa kamar ya yi kuka. Maman Dare ta samu gefen kumatun Abulle ta kantsara mata cizo, wanda ya sanya ta saki iya beji ba shiri ta kurma ihu domin ta ji zafin cizon. Sanadin da kowacce ta miƙe tsaye kenan ana kallon kallo. Shigowar Malam Isa da Baban Dare kenan gidan domin maƙwabta suna jin wannan faɗa amma suna tsoron shiga gidan. Shigar mai anguwa ma duk a kan idanuwansu. Jin ihun ya ci gaba suka san mai anguwa bai yi nasarar rabawa ba. Shi ne suka kira mazajen a waya kasancewar suna kusa domin kanikawa ne su biyun a bakin titin kan layin. Baban Dare ya nufi mai anguwa da ke tsugunne ko numfashin arziki ya kasa yi. Ya ce, "Mai anguwa kina lafiya, mene ne ya same ki?" Cikin zafin mai da shi jinsin mace ga kuma azabar ciwon hannu ya ce, "Da Allah ɗauke ni ka kai ni gidan Usaini mai ɗori kafin hannuna ya lalace. Kuma wallahi sai na yi shari'a da matarka." Duk da Baban Dare bai fahimci abin da mai anguwa ke nufi ba amma ya san wurin Usaini mai ɗori. Don haka ya miƙe yana kiran Isa, ki zo ki riƙe mai anguwa a kai ta wurin Hussaini ya yi gyaran hannu nata. Da sauri Malam Isa ya ƙaraso don dama yana tsaye ne wurin su Inna Talatu da ke zage-zage. Suka riƙe mai anguwa za su fita da shi. Ya juyo ya ce, "Ke matsiyaciya, wallahi ki jira na dawo. Billahillazi sai na yi ƙararki wurin hukuma." Ba wanda ya tanka shi har suka fita. Malam Isa cike da zulumin mai zai faru idan suka bar gidan. Sanin cewa za su iya yin wani abin ya sanya ya kalli Baban Dare sanda suka isa waje ya ce, "Ka riƙe mai anguwa ku tafi, na san matan nan za su iya yin wani aika-aikar. Bari na koma gidan," ya faɗi cikin harshen Turanci yadda Baban Dare zai fahimta. Ya gyaɗa mishi kai kawai tare da ƙara riƙo mai anguwa domin su tafi. Fir mai anguwa ya dage lallai sai Malam Isa ya zo an tafi tare da shi. Duk da bayanin da ya yi mai, amma mai anguwa ya dage. Haushi ya kama Baban Dare ya ce, "Ke mai anguwa kina so mata namu ya yi kisa ne? Kina gani fa mun bar shi shi kaɗai yana faɗa ba maza a gida fa." "Yo ina ruwana da su, su kashe kansu mana. Amma billahillazi sai kun kai ni gidan Usaini dukkanku." "Haba mai anguwa, ta ya kake tunanin dukkanmu mu bar gidan? Kiran mu aka yi domin tsawatar musu amma ganin halin da kake ciki muka zaɓi taimaka maka. Shi ne kuma kake cewa su kashe kansu?" Cewar Malam Isa. "Isa Berta ki shiga gida, ni ne kaɗai zai kai ta gida na Husaini, tafi kawai," Baban Dare ya faɗi. Malam Isa ya wuce ba tare da sauraron abin da mai anguwa ke faɗi ba. Baban Dare ya kalli mai anguwa da ke ta aikin sababi. Ya naɗe hannun riga tare da ɗaukar mai anguwa da nufin goyawa a bayan shi. Ganin wannan aiki ya sa mai anguwa ɗaga hannun mai ciwo ya kai mai duka a baya, wanda ya sa hannun ƙara amsawa. Sai kuma ya dafe tare da matsar ƙwalla don ciwo. Baban Dare ya kalli mai anguwa ya ce, "Ok, ashe ma hannunki yana lafiya shi ne kin ce a je gidan Hussaini ko? To wallahi ba zan kai ki ko'ina ba." Ya juya ya yi shigewar shi cikin gida ya bar mai anguwa tsugunne. Ga hawaye na bin fuskar shi. Maƙocin 'yan gidan haya ne ya tausaya wa mai anguwa tare da ɗaukar shi a mashin suka nufi gidan mai ɗori. A cikin gidan 'yan haya, zage-zage ake yi tsakaninsu. Kowacce na zagin wanda suka yi faɗa tare. Ganin mazan sun dawo ya sanya suka yi shiru aka koma hararar juna. Baban Dare ya dubi Maman Dare cikin yarensu ya ce, "Na gode da kika zubar min da mutunci, kullum ina faɗa miki ki daina shiga abin da babu ruwanki kin ƙi. To wallahi duk abin da ya faru babu ruwana," ya shige ɗaki. Ta san halin mijinta da zuciya, jikinta ya yi sanyi, ta rufa masa baya ita ma. Malam Isa ya kalle su yadda suka yi tsaye suna jifar juna da mummunan kallo. Ya ce, "Talatu, kuna da masaniyar kun karya mai anguwa ko?" "Karya shi kuma ta ina?" ta tambaya a rikice. "A'a wallahi Maman Dare ce ta buga mai icce," cewar Mairon Ado da ke tsaye gefe. "To wata shegiyar ce ma ta kira shi gidan nan?" Maman Ladi ta tambaya tana hararar Mairon Ado. Takaici ya kama Malam Isa ganin maimakon su jajanta amma suna ƙoƙarin maida zuwan nashi ma abin faɗa. Don haka ya ce, "Kowacce ta kira mijinta kafin zuwan 'yan sanda gidan nan, kun san halin mai anguwa," ya shige ɗaki. Suna tsoron batun 'yan sanda don haka ba wacce ta shige ɗakinta tare da neman mazajensu. An hallara a tsakiyar gidan.
Mai anguwa zaune gaban Hussaini mai gyara yana jiran a yi gyaran hannun shi saboda azabar ciwon da yake ji. Hussaini ya kalle shi bayan ya taɓa hannun ya ce, "Mai anguwa, ka samu tsagewar ƙashi a kafaɗarka, garin yaya hakan ya faru?" "Ka yi aikinka ba tambaya ba malam," cewar mai anguwa a fusace. Gyaɗa kai Hussaini ya yi yana murmushi ya ɗauko wani mai ya ɗiba sannan ya kama hannun mai anguwa da ƙarfin tsiya. Wani ihu mai anguwa ya saki wanda ya janyo hankalin yaran gidan suka dinga leƙe suna dariya. Cikin azaba mai anguwa ya ce, "Allah ya isa Hussaini, billahillazi ban yafe maka ba duniya da lahira, azzalumi kawai." Ƙara shafa man Hussaini ya yi ba tare da ya kula mai anguwa ba ya sake riƙo hannun ya matsa, ya shafe da wannan mai. Mai anguwa ya ƙwalla ƙara yana hawaye yana zagin Hussaini. Shi kuma Hussaini sai ya kama kafaɗar mai anguwa sai ya fanshe zagin da yake yi mishi. Ganin azabar ta yi yawa ya sanya ya warce hannun shi tare da miƙewa ya share ƙwallar idonsa ya ce, "Za ka san ni mai anguwa Tanko ka yi ma wannan mugunta wallahi. Har da kai 'yan sanda za su haɗa yau," ya juya zai fita. "Mai anguwa, kuɗin aiki na fa?" cewar Hussaini. "Na ƙarfi ne, ka zo ka ƙwata, azzalumi kawai." "Haba mai anguwa, wannan fa haƙƙina ne." "Na ci haƙƙin naka, ka yi abin da za ka yi." Ya juya ya fice. Yana isa tsakiyar gidan ya ga dandazon yara sai dariya suke ganin ya fito. Tsawa ya daka musu amma ina, sai faɗi suke mai anguwa ya yi kukan gyara ye rago. Matsoraci mai anguwa Tanko suna shewa. Da gudu ya bi su ga hannu a riƙe, ai kuwa suka kwasa da gudu suna dariya. Ganin ba zai kama su ba ya sanya ya wuce yana aikin sababi yana faɗin, yau hatta iyayenku su ma sai sun kwana ofishin 'yan sanda. Billahillazi tare da 'yan gidan haya. Yanzu ma can za ni na kira su. Jin hannun nashi na mai ciwo idan yana tafiya ya sa ya kwance rawaninsa ya ɗaure hannun nashi yana cije baki. Sannan ya miƙe hanya sai station. A tsakar gidan 'yan haya. Kowa da ke ɗakin ya hallara wurin wannan taro. Bayan an zauna ne Malam Isa ya miƙe da bayani kamar haka. Ina fatan za ku mai da hankali ku fahimci ainihin abin da ya tara mu a nan. Dalilin wannan taro kuwa ba zai rasa nasaba da faɗace-faɗacen da ke yawan faruwa ba a gidan nan. Misali na yau, wanda ya kai mizanin babu mai hankali a cikin matanmu. Kowacce ƙoƙari take na ganin ta yi faɗa ba dai ta raba faɗan ba. Yau mai anguwa da ya kasance uban al'umma kuma matsayin mai kula da wannan gida yau shi ma sun ji masa ciwo a hannu. Ku yi sani cewa mai anguwa ba zai taɓa barin wannan magana ba face ya danganta ta da hukuma. Shi ya sa na ce kowacce ta kira mijinta domin sanin abin yi. Cikin takaici Baban Dare ya ce, suna yin faɗa kamar kaji wanda bai ci abinci ba. Dariya wasu suka yi da jin Hausar shi, mijin Maman Ladi ya miƙe ya ce, tabbas abin da matanmu ke yi kwata-kwata ba su tsare mana mutunci ba. Sai ka ce mu kaɗai ne 'yan haya cikin wannan gari. Kullum sai sun ja mana jaraba wurin mai anguwa, ranar cewa ya yi wurin sarki zai kai ƙararmu a kore mu domin ya gaji da masifar matanmu. Ya ƙarasa cikin baƙin ciki. Haka aka dinga mai da bayani kan halayyar matan gidan, inda aka hana matan magana. Kowa ya yi wa matarsa kashedi kan wannan halayyar tasu. Ana cikin wannan magana ne suka ji jiniyar motar 'yan sanda. Cikin takaici mazan suka miƙe da niyyar fita waje, amma sai ganin 'yan sanda suka yi tare da jagorancin mai anguwa da ke saƙale da hannu a wuya kai babu rawani. Mazan ne suka yi musu tayin zaman sulhu, amma mai anguwa ya ce sam babu sulhu sai dai a tafi da Maman Dare ofishi tunda ita ce ta ji mai ciwo. Kwaran kwatsa sai an tafi da ita, matsiyaciya ita ta buga min icce kawai don na zo rabon faɗa. Shi kuma shegen mijinta ya bar ni a waje har da cewa wai na mutu ai ba su suka kira ni ba. Haba mai anguwa, ki yi haƙuri mana ki faɗi gaskiya, cewar Baban Dare jin bayanin mai anguwa. Yawwa Usmanu, ka ji ba? Mace yake kira na shegen kwanan. Mai anguwa ya faɗi yana nuna Baban Dare. Dariya ɗan sandan da ya kira da suna Usmanu ya yi ya ce, afuwan mai anguwa, bai iya Hausa ba ne shi ya sa. Yo dama an faɗi mai Hausar kayan banza ce, ai dole ya kasa tunda ba muhallinsa ba ce, mai anguwa kenan. Sauran mazan ne suka shiga maganar don ganin ba a tafi da Maman Dare ba albarkacin mijinta. Sun yi wa mai anguwa alƙawarin biyan kuɗin jinyar hannun shi har ya warke. Jin haka dama ga shi da masifaffen son kuɗi take ya amince da wannan tayi. Nasiha sosai 'yan sanda suka yi musu tare da ba su haƙuri ganin an zauna tare. Sannan mai anguwa ma ya ce na daina zuwa gidan nan ko da za su kashe kansu. Dariya sosai suka yi sannan kowa ya kama kansa. Shigar mai anguwa gidansa. Matan na zaune tare da Lado, Sani da Buba suna hira.
Suka gan shi kai babu rawani, da sauri yaran suka miƙe cike da mamaki suna yi mishi sannu da zuwa. Ko kallon su bai yi ba, ya zauna cikin zafin ciwo yana faɗin, Hanne, kawo min ruwa. Malam, me ya same ka a hannu? Jimmala, Jimmala, kar wata banza ta kuma tambaya ta abin da ya faru muddin ni ne mai gidan nan. To babu mai ƙara tambaya malam, ka yi haƙuri. Ta ja bakinta ta yi shiru tana bin shi da ido. Ruwa ya sha sannan ya ce, wato Jimmala mata matsiyata daban suke, banza ta yi da shi. Cikin hasala ya ce, magana fa nake kuka share ni. Baba ka yi haƙuri, cewar Lado. Don uwarka na saka bakinka ne a wannan maganar? Yi haƙuri malam, ba zai ƙara ba, Hannatu ta faɗi tana miƙewa. Zauna ma a nan munahika kawai, za a je ɗakin don ga bala'i ya dawo ko? Abinci zan kawo maka malam, ta faɗi ta yi hanyar ɗakinta. Abincin ta kawo mai amma ko kallon kayan bai yi ba sai ma cewa da ya yi ta kwashe ba zai ci ba. Ta kuwa kwashe a ranta tana faɗin mun samu na karyawa da safe. Baba ga wannan ka sai magani, ni zan wuce sai da safe, cewar Sani ya miƙa wa mai anguwa 200. Amsa yana dariya ya ce, Sani ɗan albarka, yaro mai halin dattijai, na gode sosai. Magajina. Yauwa Baba, haɗari ka yi ne? Sani ya tambaya. Sani in faɗa maka matan 'yan gidan haya ne suka kassara ni yau wallahi. Ƙunshe dariya suka yi dukkansu, sannan yaran suka yi sallama suka tafi. Su kuwa matan ɗaki suka shiga suna dariya jin mai anguwa na faɗin wallahi ban ƙara zuwa gidan 'yan yawa. Billahillazi. Anya kuwa mai anguwa Madara kin yarda da hakan kuwa? 'Yan gidan haya. Kwana biyu an samu kwanciyar hankali babu faɗa amma kowacce na nan da cikin 'yar uwarta. Ke Inno, jibi ranar cika ciki fa, cewar Ladidi da ke wanke-wanke. Ai yiriri, Inno ta sa guɗa. Sannan ta ɗora da faɗin za mu ga ƙwanjin mazaje masu zuciyar siyan akuya da masu cin bashi irin na waccan shekarar. Mairon Ado ta yi tsalle ta ja gefe tana faɗin uban mata zan ci wallahi muddin ta kasa da ni cikin zancenta. Uba fa kinka ce Mairo ƙawata, ai wanga uban babanta shi ad daidai walle, suka tafa suna dariya. Ladidi ta yi murmushi ta kama waƙa. Aiye nanaye wacce mijinta bai da silalla wa zai taimaka ya yi tausayi. Ya aiko da gashin kaza ran naɗi. Kau aka ɗauke ta da mari, da sauri ta dafa kuncinta tana waigen mai marin. Inna Talatu ce yanzu a gabanta. Ba tare da tambayar ba'asi ba ita ma ta kwashe Inna Talatu da mari. Jin zafin marin ya sa Inna Talatu durƙusawa ƙasa dafe da kuncinta. A hayye gidan haya gidan daɗi, gidan da babu uwarka ba ubanka sai kallo, cewar Mairon Ado. Gaurewa Ladidi da Inna Talatu suka yi da faɗa, yayin da Abulle da Mairon Ado ke ƙara iza wutar ta hanyar yi musu waƙa. Hayaniya ta yi yawa ya sa Maman Usman wacce ke bacci a ɗaki fitowa ganin mai ke faruwa. To masu saurare, bari mu dakata.